Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi saɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Kuma alhamdulillahi a cikin wannan shiri muna tare da Kwamar Bello Basi Fage, matashin nan dan gwagwarmaya mai bibiya na al'amuran ƙasa. Kwamar, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Sai kuma lauyan nan mai zaman kansa, Barista Umar Usman Dan Baito. Barista, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To honorable dai har yanzu baya gari bai dawo ba. Dokta ma da ana can ayu abubuwa sun dan yawa.
Ai mu cigiyar dakta muke ba honorable. Honorable shi daman ai ya saba zuwa teburin nan, amma dakta masu sauraro da dama suna cigiyarsa a wannan teburin.
Sosai kuwa.
Ma ta bature very soon.
Eh, so Allah ya kawo shi lafiya dan ana nan ana jiran shi, ni har na gaji da tambaya ma.
Very soon. Eh, to ai ka san inda yake.
In bai zo ba kawai zan fara raba namba wayarsa in ya so korafi mana a shi da masu sauraro, duk wanda ya ce min ina dakta sai in ce ga namba wayar dakta ka kira shi.
A nan za ka raba number Ka kira shi.
Shikenan.
To Allah ya kyauta. Ina ga mu fara da batun bayanan da EFCC ta fitar a yau cewa akwai yiwuwar za ta binciki ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle bisa zarginsa da wasu kuɗi lokacin yana gwamna wajen naira miliyan 70,000. To an san da haka aka yi masa wannan mukami ko kuwa har EFCC yanzu take cewa ta bincike shi, kwamar me yake faruwa?
Wato Muzammil, wannan al'amari na shi tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato ƙaramin ministan tsaro na yanzu Bello Matawalle, wani al'amari ne wanda ya ja hankalin manazarta a ƙasar nan na ciki da waje a lokuta da dama, inda akwai ɗaya-ɗayar hanyar da ake nuna wa gwamnatin shi shugaba Tinubu yatsa, musamman ta fuskar sakaci da kau da kai akan harkar da ta shafi cin hanci da rashawa. Babu mutumin da ake kafa mata misali da shi irin Bello Matawalle, sakamakon mummunan zargin da aka masa na satar dukiyar al'umma har ya kai naira miliyan 70,000 na jiharsa. Kuma inda zargin ya fi kamari, Muzammil, da kuma inda manazarta suka fi nuna yatsa, zargi ne wanda ya fito daga bakin shi tsohon shugaban hukumar EFCC. Ana ganin zargi ne wanda in ba a kirawo shi balagaggen zargi ba, to za a iya kira shi zargi wanda ya kamata a ce an mai da hankali a kansa, saboda ya fito ne daga bakin da ya kamata a ce an bincika. Muzammil, a sanin da muke wa hukumar EFCC, a lokuta da dama kafin ta zargi mutum tana gabatar da ƙwarya-ƙwaryen bincike, kusan sai ta gama bincikenta kaso wajen 80 cikin 100 kafin ta fara cewa tana zargin wani. Kuma abu ne wanda ya saba da hankali, ya saba da daidai, a ce a daidai lokacin da ake zargin mutum da badakalar kuɗi maƙudai naira miliyan 70,000, a ce gwamnati ta mutsike idanu ba tare da kunyar 'yan Najeriya ba. Gwamnati da ake tunanin cewa za ta fito da hanyoyi na sauƙaƙa wa al'umma, na tausaya wa al'umma, tare da sanin cewa wannan kansa ta cin hanci da rashawa, Muzammil, yana ɗaya daga cikin abin da ya ruguza ƙasar nan, amma kuma haka gwamnatin shugaba Tinubu ta kau da kai ta yi wa Matawalle mukami ba tare da la'akari da cewa akwai illa mai tarin yawa ta fuskar cin hanci da rashawa ba. Duk da kasancewar wannan mummunar ɗabi'ar gwamnatin Tinubu ta tsotso shi ne daga gwamnatin Buhari, saboda a gwamnatin Buhari ne ake ɗauko mutane kai tsaye ma, waɗansu ma an gama ma binciken su an kai su kotu da sunan ana zargin su da cin hanci da rashawa, irin su a Fabio, ana zargin su da badakalan naira miliyan 108,000, amma gwamnatin Buhari ta ɗauko su ta bashi ministan Neja Delta a wannan lokacin. Saboda haka wannan gwamnatin da ta zo sai ta maimaita wancan mummunar ɗabi'a na ɗauko mutum da zargin cin hanci da rashawa a bashi mukami. Muzammil, wannan ya saba da hankali, ya saba da daidai, kuma matuƙar hukumar EFCC bata binciki Bello Matawalle ba, ina tabbatar maka da cewa duk wani irin al'amari da za ta fito da shi na exposing kanta a duniya cewa tana yaƙar cin hanci da rashawa a matsayinta na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, wannan zargin nata ko kuma wannan aikin nata ba zai taɓa kwarjini a idan 'yan Najeriya ba da kuma manazarta, Muzammil, saboda babu dalilin da zai sa a ce a tsarin binciken yaƙi da cin hanci da rashawa a rinka bambance ɗan mowa da ɗan
Suwa aka bambance da zaka faɗi wannan
A'a, ka gane wani abu, in har hukumar EFCC a baya za ta yi zargin Matawalle da zargin badakalan naira miliyan 70,000, Muzammil, a ƙyale shi shekara ɗaya yana cikin gwamnatin shugaba Tinubu ba a zarge shi ba, a dawo a kalle mu a mana maganar yaƙi da cin hanci da rashawa a hukumar EFCC, ni ina ganin cin fuskar 'yan Najeriya ne. Saboda haka shi yasa na gaya maka, matuƙar za ta zuba ido akan Matawalle ba tare da an gabatar da wannan binciken ba, in an same shi da hujjoji masu kama da gaskiya a gurfanar da shi a kotu ya girba abin da ya shuka, duk aikin da za ta yi daga nan har shekara 8 na gwamnatin Tinubu ba zai taɓa kwarjini a idan 'yan Najeriya ba. Kuma lokaci yayi da ya kamata a ce 'yan Najeriya mun fara nuna yatsa duk gwamnatin da take ɗaurewa rashawa gindi indirectly a guje ta. Ba dalilin da zai sa a ce ana zargin wane da sata.
Dukiya al'umma kuma a ɗauko shi a bashi ministry. Wannan wata 'yar manuniya ce da take nuna cewa lallai duk gwamnatin da ta irin wannan, Muzammil, abin ba ta kyamar cin hanci da rashawa. Me ya ruguza gwamnatin Buhari? Gwamnati ce wacce ake ganin cewa ba ta kyamar wannan mummunar kansa ta cin hanci da rashawa. Indirectly ma babu gwamnatin da a Najeriya ta ɗaure wa cin hanci da rashawa gindi kai tsaye da waɗanda ma ba ma cin hanci da rashawa ba, a barayi ne ta musu gata irin gwamnatin Buhari. Ba a taɓa ba tun da aka yi
Dan kawai ta ce ta zo ta yaƙi da cin hanci da rashawa sai a faɗa haka?
A'a, ai ka gane wani abu. A tarihin duniya ba mu taɓa ganin gwamnatin da ta yafe wa barayi kai tsaye ta ce su fito su shakata su wala, manya-manyan barayi gagga-gagga, wacce tun daga trial court har zuwa Supreme Court an tabbatar cewa barayi ne. Gwamnatin nan ta zo ta yafe musu. Shi yasa muke kallanta a matsayin gwamnatin da ta ɗaure wa cin hanci da rashawa da barayi gindi sama da kowace irin gwamnati a Najeriya. Shi yasa aka samu matsanancin yanayi, saboda gwamnati ce wacce ta baza fuka-fukanta akan 'yan Najeriya, ta ɗaga maciya amanar Najeriya. Mu dawo mu kalli issue na Matawalle. Wato Muzammil, idan ka kalli abin, akwai pressure da ta yawa a ƙarƙashin matsi da ta yawa.
Matsi.
Ai a lokacin da ita shi shugaban hukumar EFCC ke faɗin wannan, zanga-zanga aka fara yi a birnin Abuja. Waɗansu ƙungiyoyi na sa kai suka fara tashi suna tafiya suna nuna yatsa akan cewa lallai hukumar EFCC
Amma ƙungiyoyin na jam'iyyar APC ne.
Na jam'iyyar APC ne, ko ma dai wane ne, ko na jam'iyyar APC ne ko ina ne, kungiyoyi dai za a kira su, Muzammil. Saboda haka suka tashi suka fara nuna yatsa akan cewa lallai lallai hukumar EFCC wajibi ta wani abu akan wannan abu. Daga ƙarshe, duk da kasancewar ita hukumar EFCC tun daga kan Magu, zaka ga cewa kusan tana son ta nuna wa duniya aikinta, musamman shi wannan shugaban hukumar EFCC din yana abubuwa kuma yana nuna cewa da gaske yake. Kuma a lokuta da dama, Muzammil, idan yayi maganar yakar cin hanci da rashawa, zaka ga ana nuna masa yatsa, musamman in aka tashi kafa misali, ana kafa misali ne da Matawalle. Kuma wannan abun, Muzammil, inda zai yi wa Najeriya illa, ka san ita harkar yaƙi da cin hanci da rashawa wani abu ne wanda ya haɗa hancin juna a duniya gabaki ɗaya. Ana sharing bayanan sirri na satar dukiya al'umma ga hukumomi irin EFCC daga kowace ƙasa a duniya.
Shi ne aka yi Panama Papers ne ko Pandora?
Ka gane? Eh, duk da irin wannan, ka gane ko? To matuƙar aka samu gwamnati da burbushin ɗaurewa masu rashawa gindi, to zaka ga cewa irin wannan bayanan sirrin da ake rabawa a duniya na satar dukiyar al'umma ko kuma barayi, zaka ga ba a rabawa da ƙasar. Bari in baka wani misali. A zamanin Magu, ai yana ɗaya daga cikin illar da aka samu a zamanin Buhari, saboda masana ko kuma manazarta da manya-manyan hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa a duniya suna ganin gwamnatin a mazaunin gwamnatin da take ɗaurewa rashawa gindi. Sai ya kasance idan aka tashi rarraba bayanan sirri ba a rabawa da Najeriya, saboda ana zargin cewa idan hukumar tattara bayanan sirri da rabawa ta duniya ta yaƙin da cin hanci da rashawa ta manya-manyan ƙasashe, idan suna zargin wani ɗan Najeriya da irin wannan badakalar, aka ba wa hukumar EFCC a wannan lokacin, ana zargin cewa bayanin su yana iya fita. Ba don komai ba, saboda kai tsaye irin waɗannan hukumomin suna zargin gwamnati kai tsaye da ɗaurewa rashawar gindi.
Ta ina bayani yake fita irin wannan? Amma ka bayani kuma ka fita.
Su suka sani, su suka sani. Amma dai ka gane wani abu, matuƙar gwamnati za ta rinka ɗauko mutanen da ake zargi da satar dukiyar al'umma a kawo su cikin gwamnati, to babu wata kalma da za ta iya dubar al'umma ta ce tana yaƙar cin hanci da rashawa, Muzammil. Kuma ina tunanin cewa za a yi wani abu akan wannan abin, saboda in kana neman abin da ake yi wa gwamnatin Tinubu kace na ce a kai, ba sama da Bello Matawalle. Ana mai zargi iri-iri, kala-kala, wanda ya kamata a ce an tsaya an bincika an duba. Kar ka manta, bayan zargin cin hanci da rashawa, ana masa zargin fa ɗaurewa ta'addanci gindi, Muzammil.
Bello Matawalle?
Yes, exactly. Ka gane ko? Ana masa wannan zargin, an daɗe ana masa wannan zargin. Kuma Jos Erison shi karan kansa gwamna na Zamfara ne yanzu ya masa wannan zargin. Saboda haka abu ne wanda ya kamata a tsaya a duba, kar a yi mummunan tafarki na tsohuwar gwamnati ta Buhari wanda ya jefa ƙasar nan cikin musifa. Saboda, Muzammil, illar da aka samu na gwamnatin Buhari shine zaka ga ana zargin mutum da ɗaurewa ta'addanci gindi, kuma gwamnatin ta riƙe shi, ta janyo shi jiki, ta hana a bincike shi. An yi wa Akpabio wannan zargin, wannan Akpabio, wannan tsohon gwamnan babban banki ɗin nan.
Emefiele?
Emefiele. Kaga hukumar DSS tana yunkurin bincikarsa, amma gwamnatin Buhari a lokacin jami'an tsaro na sojoji yake yawo da su, aka hana a kama shi. Kaga abun kunya ne, ga zargin ta'addanci, ga zargin cin hanci da rashawa, amma kuma gwamnati tana kare mutum. Kaga wannan wata 'yar manuniya ce da in gwamnatin ta ci gaba da yi, babu shakka akwai yiwuwar cewa akwai hannunta a ciki, kuma mutuncinta zai ci gaba da zubewa a duniya. Kuma su gane cewa kamar yanzu shi mataimakin shugaban kasa da ya tafi taro a Majalisar Ɗinkin Duniya ne da sauransu, ai yana roƙon cewa a dawo da kuɗaɗen Najeriya da aka sata. Ka gane cewa su irin waɗannan
A gaban Majalisar Ɗinkin Duniya yake cewa a dawo da
ka gane, a taimaka da sauransu da irin waɗannan abubuwan da roƙon a yafa bashi da harkar kuɗi da sauransu. Ai matuƙar ana ganin gwamnati tana ɗaurewa rashawa gindi, Muzammil, babu ran da irin waɗannan ƙasashe za su ɗauki Najeriya da mahimmanci ta fuskar yaƙar cin hanci da rashawa, har ma idan an saci kuɗi an kai ƙasarsu su iya dawowa da Najeriya. Saboda in ma sun dawo ɗin.
Ai san makal abin da aka jiya shi za a sake maimaitawa.
Yanzu ba an ce an tada da kuɗaɗe na Abacha lut lut ba da ake ta magana.
Duk wannan abin ka gane, a farkon zuwan gwamnatin Buhari an yi shi, amma daga ƙarshe zaka ga denawa akai. Kar ka manta a lokacin ne aka yi alkawari da babbar daular Larabawa ƙasar Dubai akan za a dawo da waɗansu kuɗaɗe da sauransu akan yaƙar cin hanci da rashawa. Da ƙarshe ba rusa alkawarin aka yi ba, saboda an gano gwamnatin ba da gaske take ba. Ka gane wani abu Muzammil, matuƙar gwamnati tana irin wannan abun ba za ta yi mutunci a cikin gida ba, ba za ta yi mutunci a waje ba, musamman ta fuskar yaƙar cin hanci da rashawa. Babban abin da yanzu ya kamata a yi, a tsaya a yi tartibin bincike a ƙarƙashin Bello Matawalle, a gano cewa wannan zargin da ake masa shin gaskiya ne ko kuma ƙarya ne. In gaskiya ne, a bayyana wa 'yan Najeriya, a haɗa effort a tura shi kotu ya girbi abin da ya shuka, sannan a cire shi daga kujerarsa Muzammil. Ba dalilin da zai sa a ce ana zargin mutum da sata Muzammil kuma a bar shi akan kujera.
Wasu fa suna zargin kamar akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa tsakaninsu da wasu a cikin gwamnati.
Ka gane wani abu, ai tun kafin wasu a cikin gwamnatin da kake magana, tun kafin fa a naɗa gwamnatin nan aka fara masa wannan zargin, tun tsohuwar gwamnati ta Buhari. Ba wai yanzu ba ne, tsohon shugaban hukumar EFCC Bawa shine ya wannan zargin da bakinsa. Saboda haka babban zargi ne. Ina so ka gane wani abu, shi fa zargin Matawalle Muzammil babban zargi ne. Zargi ne wanda ya fito daga bakin da yake binciken yaƙi da cin hanci da rashawa. A wajen mu hukumar EFCC ita ta zargi Bello Matawalle. Bayan ta zargi Bello Matawalle kuma yanzu ta kasa bincikensa saboda yana cikin gwamnati. Saboda haka duk wanda hukumar EFCC daga baya za ta zo ta ce yanzu tana bincika ko ta gurfanar da shi a kotu sakamakon ya saci dukiyar al'umma, a irin 'yan Najeriya fa wannan gurfanarwar da ta yi Muzammil ba zai taɓa kwarjini ba. Kuma har yanzu ina so ka gane, har yanzu hukumar EFCC wallahi a idan 'yan Najeriya ana kallon ta kamar wata karan farauta ce kawai da 'yan siyasa suke amfani da ita wajen cimma buratunsu na siyasa ko kuma a shuna wa mutum in ba a ƙaunarsa. Saboda haka ruwansu ne su kiyaye mutuncinsu, su kare martabarsu da kimarsu, su dawo su yi abin da ya kamata. Wannan tsarin na Zaɓi Sonka a tsarin yaƙi da cin hanci da rashawa abu ne wanda ya saba da hankali, ya saba da daidai, wanda matuƙar ba su tsaya sun yi abin da ya kamata ba a wannan karan Muzammil, wallahi tallahi su da 'yan wasan kwaikwayo a wajen 'yan Najeriya ba su da bambanci.
Allah ya kyauta. Bari je ga barista, ban san me zaka ce ba akan wannan zargi da hukumar EFCC ta ce za ta binciki ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kasira. To ni tambaya da farko zan fara yi a wannan gabar.
za ka yi Na.
Ina EFCC take a lokacin da aka ba da sunan Bello Matawalle a matsayin minista?
Na. To fa.
Ai EFCC tana ba da rahoto a kan mutum cewa wane mai tsarki ne, wane ɓarawo ne, wane ana zarginsa da satar dukiyar al'umma. Dab da Bello Matawalle zai sauka, aka samu turka-turka tsakaninsa da Bawa.
Abdulrashid Bawa.
Abdulrashid Bawa ya yi allegation ɗin cewa Ana zarginsa da satar kuɗin al'umma naira miliyan 70,000, biliyan 70 kenan.
tsohon shugaban hukumar ya yi zargi.
A lokacin Matawalle ike cewa
To EFCC sun ce ma ta yi tuhumar matan a lokacin.
Tun a wancan lokacin ike cewa ai Bawa isaukar ka kujerarsa ta shugaban EFCC. In kuma mai gaskiya ne wajen bincike, me zai hana i binciki marasa gaskiya da suke zaune a kujerun ministoci a gwamnatin Buhari?
In ji Matawalle.
In ji Matawalle. Aka yi ta wannan satoka sakatsi tsakanin Bawa da Matawalle. Daga ƙarshe Tinubu yana zuwa, maimakon a ga Matawalle a cikin sarƙoƙi akan kuɗin da ake zargin ya sata, Bawa aka kama, aka tsare shi, aka wulaƙanta shi, aka ajiye shi ma ba beli.
Amma ai ba akan wannan dalilin.
Ka gane ko ma menene abu ne na siyasa. Ai ka haɗa hancin abubuwa da suke faruwa. A satin da ya gabata a nan teburin mun yi magana Bola Tinubu, mai girma shugaban ƙasa, ya ce zai cabinet reshuffle.
Zai gyaran kunshin gwamnatinsa.
Zai cire ministoci waɗanda ba sa aiki. Na gaya ma an yi earmarking ɗin ministoci guda 11 da ake tunanin za su tafi, wanda kuma Matawalle ana ganin cewa sunansa yana daga cikin na ɗaiɗaya a waɗanda za su tafi. To saboda haka a yanzu al misali ai an ci moriyar ganga, za a yada kauranta. Ka gane ko? Ai in yaƙi da za a yi da cin hanci da rashawan na gaskiya, ai tun kafin at the onset ya san da ake buƙatar ka, i kamata san da ake cewa wane ba nagartacce ba ne. Abubuwa da yawa sun faru akan shi Bello Matawalle. Idan baka manta ba, a watan Julai na shekarar 2022 a jihar Zamfara akwai Adamu Aliero, wannan tuburarren ɗan ta'addan wanda duk mai kallon social media ya taɓa ganin sa.
Sanda ike hira da masu neman labarai yan BBC cewa shi tun da Allah ya shi bai taɓa fita ya je nemo ɗan adam da zai kama i kidnapping ba.
Shi baya wannan.
Sai dai yaransa su kamo shi. Abu ɗaya ya iya shine i kashe.
Ya kashe mutane.
Kashewa kawai yake yi, bai san kuma adadin bayan Allah da ya kashe ba. To wannan Adamu Aliero, ana ji ana gani, a ƙarƙashin gwamnatin Matawalle yana gwamna, sarkin 'yan Todo i ɗauko shi, ka fuskanta ko, aka ba shi sarauta sarkin Fulanin 'yan Todo.
Yana kashe mutane aka yi masa wannan sarautar.
Aka yi masa wannan sarautar. A wannan lokacin kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina ya ba da bounty ɗin naira miliyan 5 lada ga duk wanda i kamo Adamu Aliero ko kuma i ba da sanarwar ga inda za a kama Adamu Aliero.
Da aka yi sarautar da hannun gwamnati ne, ai babu ruwanta.
A al misali.
Ai ba a naɗi ba tare da gwamna ya
Ba tare da menene amfanin wannan duk ma'aikata
Kuma nake ji a wajen ma ai akwai kwamishinan tsaro a wajen.
Wurin naɗin sarautar.
Kuma ma me Ka gane ko?
Eh mana. 'Yan sanda a wajen da nake ji gefen shi Adamu Aliero, ai akwai wani SP ma na 'yan sanda, ga ASP da a gefe da sauransu.
Ka gane
Wato lalacewa fa ta kai lalacewa fa.
To saboda haka ka fuskanta menene amfanin Ministry for Local Government? Ba su ne akwai department na chieftaincy affairs ba da suke kula da harkar naɗe-naɗen Sarautar gargajiya?
Harkokin naɗe-naɗen sarauta.
A lokacin wannan da pressure ta yi yawa.
Matsi ya yawa.
Ka gane ko, shi kansa sarki aka dakatar da shi.
Sarkin da ya naɗin?
Amma tafiya kaɗan, April na shekarar 2023 aka dawo da sarki.
Sarkin da ya naɗin.
Ya ci gaba da ma'amalarsa.
Kuma ba a rusa sarautar ba.
To ya An dawo dai da sarki, ya ci gaba da ma'amalarsa, ita dai gwamnatin Matawalle.
Ta Adamu Aliero.
Kuma kwanan nan aka yi hira da Turji.
Bello Turji.
Ya fito ike zargin Matawalle cewa Matawalle akwai abokan rigimarsu da suke gagara al'umma, ka gane ko? Saboda haka shi Turji ike cewa akwai Eh, ka gane ko?
Turji ɗan ta'addan nan.
Inda Turji yake cewa akwai wani ɗan ta'adda, Dudu.
Dudu.
Abokin gabarsa ne, ifafari Dudu, ije i kashe shi, ragowar yaransa.
Turjin ne yake faɗa ya je ya kashe abokin gabansa.
Duk gashi abu yana yawo a social media da shauransu, ifafake su, i zargi Matawalle ne i ba su mafaka a gidan gwamnatin Zamfara.
Su Dudu.
Saboda haka shi Turji yake zargin cewa wannan gwamna namu ko tsohon gwamnan su yana ɗaurewa harkar ta'addanci gindi. Kuma ba da daɗewa ba wani kwamishina na Zamfara aka yi hira da shi cewa Bello Matawallen nan duk sa'a da Aleru, ka fuskanta ko, su Turji yi musu kyautar motoci Hilux Hilux.
'Yan ta'adda.
Su ɗan ƙarami da an ba su.
Ka gane ko?
Na menene?
Kawai su madugwayen 'yan ta'adda. To yanzu alal misali ana bawa kura ajiyar nama.
To.
Dai kaga duk wanda ka bawa mota aiki zai da ita. Kaga wataƙila in ka ba ɗan ta'adda Hilux, kaga da a babur yake kama mutane, wataƙila ya samu ci gaba.
La hawla wala quwwata.
Da kuma mota zai dinga kama. Ga wanda bai san Hilux ba, irin wannan a kori kurar ta zamani mai kyau, mai ƙarfin inji, mai sanyin AC. Ka fuskanta ko? Bello Matawalle, wannan gwamnatin gwamnan Zamfara ya zargi Bello Matawalle da cewa yana ɗaukan nauyin 'yan ta'adda. Bai karyata wannan allegation ɗin ba.
Bai fito ya musa ba.
Abin da ice shine shi da shi kowa irin su da Alƙur'ani.
Wane ne ya faɗa cewa ya rantsuwa?
Shi Matawalle cewa i Dauda Lawal irantse da Alƙur'ani in gaske ne.
Abin da ya faɗa.
Ka gane ko? Kaga abin da Matawalle ya faɗa, ai ba haka shari'a ta ce ba. Shari'ar da muka sani, shari'ar Allah da Annaba Manzala sallallahu alaihi wasallama ta yi albayyana alal mudda'i wal yamina ala man akhara. Nauyin kawo shaida wanda i da'awa. Da kamata yi ice Dauda Lawal kawo shaida ni ina da alaka da yan ta'adda. Shi kuma da ike musun baya alaka da yan ta'adda, da nassin hadisi faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shi ya kamata ya saba Qur'ani ya rantsi.
Ya ce abin da aka zarge ni na yi bana yi.
Ƙarya ne, ka fuskanta ko? Amma abin da shari'a ta ce yayi sai i jirkita wa wani. To fa irin jagororinmu kenan, irin mutanen da ake zargi da irin waɗannan. Yaushe mutumin da ake zargi da almundahana da satar dukiya al'umma, ake zargin sa da romance da 'yan ta'adda, kuma a ce za a ɗauko mukamin minista?
A an masa yi.
A ɗauko mukamin minista, ministan ma ba na noma ba, ba ministan ciniki ba, ka gane? Kuma shi ba mutum ne da ike da wata experience a harkar aikin ɗan sanda, a kan harkar aikin soja ko binciken kud da kud.
Ko wani aikin ɗamara.
Ka gane ko? A ce za a ɗauko harkar tsaro, wanda kuma a lokacinsa, ka fuskanta ko, tsaro ifi taɓarɓarewa a arewacin.
Najeriya, jiharsa tana daga cikin jihar da tsaro ifa taɓarɓarewa. Ka fuskanta ko? Kai ka ce wannan gwamnatin da gaske take ta fito ta kare dukiya da rayukan al'umma? Ai in kana buƙatar tsaro, ni a fahimta ta, waɗanda suke da experience ɗin tsaro ya kamata ka bawa harkar tsaro. In abin da ita so wani abubuwan na terminologies ɗin harkar tsaro, wanda yake ɗan kasuwa ne, ka fuskanta ko, ba easily zai gane wannan abun ba. To saboda haka a yanzu a wannan gabar da gwamnati ta shirya cewa za ta kori ministoci, ka gane ko, da ba sa aiki, a ce an yi earmarking ɗin Bello Matawalle, EFCC za ta bincike shi, wallahi ba zai taɓa burge ni ba. A siyasa akwai wani abu da ake ce masa sacrificial lamb. Sacrificial lamb, ka gane, wani system ne tun a da a lokacin irin Roman Empire, ka fuskanta ko?
Zamanin daular Rum.
Suke tunanin almisali duk wanda ike yi wani gagarumin zunubi, wata masifa tana biyo shi, to abu ɗaya da zai yi shine i samo ɗan taure, in riƙe ɗan tauren nan, in shafe jikin ɗan tauren nan gabaki ɗaya, sannan sai a je a yanka shi, an sadaukar. Ma'ana duk wannan laifin da kai, ɗan tauren nan ya tafi ma da wannan jaza'in da zai biyo ma. To 'yan siyasa sai suka koyi wannan, sai i zama karin magana a 'yan siyasa. Duk ɗan siyasar da i kasa kataɓus, wanda ike shugaba ne a tafiyar gudanar da mulki, to a cikin mutanensa zai waiwaya iga wane ne rubabbe. In kuma ma babu rubabban, wanda bai ji ba bai gani ba, za a kamo shi irin inda aka yi wa ɗan tauran nan, ka gane ko, a ɗebo duk laifin duniya a ce wane ne yayi, sai a sadaukar da shi. Kuma duk gwamnatocin baya kusan ba wacce ba ta yi ba. Idan muka kalli gwamnatin Obasanjo, from the onset sanda aka kafa EFCC, akwai su wani minista Mamman Shata, an ɗauko su, an sacrificing ɗinsu, an wulaƙanta su, an kama su, an branding ɗinsu a matsayin barayi. A gwamnatin Malam Umaru Yar'adua, ka gane ko, ita ce gwamnati da kake gani sahihiya, haka aka kama wata ministar lafiya, wata profesa, ka gane ko, aka ce lokacin da budget ɗinta ya ƙare akwai kuɗaɗe da ba su yi remitting ba, ita ma haka aka yi mata.
Aka sadaukar da ita.
Ka fuskanta ko? A gwamnatin Jonathan haka aka yi, ba gwamnatin da ba a yi irin waɗannan ba. To saboda haka wannan abubuwan ni ba zai burge ni a ce a yi Tinubu, ka gane, jarumi ne a wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, ya ma fara football da wasu waɗanda ake me isa bai gane cewa wannan yana da dattin cin hanci da rashawa ba?
Tunda an yi zargin tun
tun kafin wannan. Kuma mark you, ka gane Haji Muzammil, da DSS da EFCC da police, ka gane ko, duk waɗannan security agencies din, ba wani mutum da zaka ɗauko ka ce zaka ba minista, wallahi da basu baka sahihin bincike a kansa, waye shi, waye ɗabi'arsa, su waye abokansa, su waye abokan burminsa.
Na'am. Na'am.
Kuma lalacewa ta kai inna naha a ce mutanen da sana'arsu, ka fuskanta ko, shine kama mutum su sai da shi, su kama mutum su kashe, wanda yake cewa shi ba ma ya kama sai dai i kashe. Ai bai kamata a ce masu mulki suna kusa da wannan ba. Ai irin wannan da su da gwamnati fire for fire ya kamata.
A'a, ne musu kyauta.
Ka fuskanta ko?
Allah ya
Saboda haka al'umma su gane cewa irin kunshin mutanen da ike cikin gwamnati, to irin yadda focus da tunanin gwamnatin zai kasance.
To Allah ya kyauta. Za mu leƙa sashen mu na talla, da mun dawo shirin namu zai ɗaura.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Al'ummar Kano da ma sauran sassan jihohi, a albishirinku, shahararren kamfanin zirga-zirgar maniyata aikin hajji da umara wato Iminasta Travels and Tours suna sanarwa da maniyata aikin hajji cewa hukumar Saudi Arabia ta shirya tsaf domin gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2025. A don haka ne kamfanin Iminasta Travels and Tours Limited ke sanar da ku sun yi kyakkyawan tsarin fara karɓar kuɗin ajiya, wato adashin gata, ga maniyatar aikin hajjin shekarar 2025 mai zuwa. Sun tanadi ragi na musamman inda za su zabtare kaso 10% ga waɗanda suka fara saka kuɗin ajiya a asusun kamfanin. Ku dai ku garzayo kamfanin Iminasta Travels and Tours, kamfanin da babu wuru-wuru. Adireshinmu na lamba 450 Tukuntawa, kan titin Gidan Zu. Don neman ƙarin bayani, 08099996712. Za ku iya samun mu akan email address ɗinmu na iminasta@yahoo.com.
Umar ala sai bana mata shirya domin sauƙaƙa muku aikin haji.
Barkanmu da dawa. Bari an koma ga Kwamar Bello Basi Fage. A cikin satin nan wata kotu ta yi wani hukunci cewa hukumar VIO da take kula da ababen hawa haramun ne ta riƙa cin tara. Eh, sannan kuma haramun ne ta riƙa karɓa motocin mutane. VIO dai da suke yawo da farin uniform ɗin nan. Kuma a kwanakin bayan na ji an yi wani hukunci irin wannan na hukumar Road Safety. Mutane suna kuka da wannan abin da yake damun su. To gashi an sake wannan hukunci. Shi ya abin yake ne shi wannan VIO da na ga ka bibi labarin ƙwarai da gaske.
Wato Muzammil, an yi wannan hukunci ne ranar 2 ga watan Oktoba na shekara ta 2024, wato ranar Laraba, a gaban babbar kotun tarayya da take Abuja, a gaban mai shari'a Evelyn Maha, wanda wani lauya ɗan gwagwarmaya ya shigar da ƙarar da ake kira da Barista Abubakar Marshal ya shigar da shi darakta VIO na Abuja ƙara, da kuma area commander na Jabi, da kuma shi karan kansa minista na FCT. Ya tarkata su ga baki ɗaya, ya gabatar da su a gaban kotun mai shari'a Justice Maha. Ya yi tambayoyi kamar haka: ya shigar da ƙara in form of enforcement, wato harkar da ake ce mata, da ake ce enforcement ya ba da Hausa ba?
Tursasawa.
A'a.
To.
Shi ne ƙarar da ake kaiwa domin mutum ya samu kariya akan haƙƙinsa na ɗan adam.
neman haƙƙi. ya samu 'yanci Enforcement of fundamental human right, kariya akan wasu abubuwa na tauye haƙƙinsa na ɗan adam, shine ya tarkata waɗannan mutanen ya shigar da su kotu. Wato Muzammil, ɗin zaka iya tunawa, a wannan tebur ɗin mun daɗe muna bayanin cewa babu wata hukuma a Najeriya da take da hurumin cin tara, haramun ne a kundin tsarin mulkin Najeriya. Kotu ita kaɗai ce take zama ta yi tara, amma wata hukuma ta kalle ka ta karɓi kuɗinka ya saba da doka.
Wai ba wata hukuma da ta ka ta ci tarar ka?
Babu, duk Kowace hukuma ce, cin tara haramun ne, Muzammil.
Kowace ce?
Hukunce hukunce da yawa tun kafin wannan hukunce hukuncen a teburin nan mun sha faɗa. Duk waɗannan traffic agency ɗin da suke karɓar ababen hawan mutane, babu wata hukuma da a teburin nan na faɗa, ba wata hukuma da take da hurumin ta karɓi abin hawanka, ba su da wannan hurumin, Muzammil. Hukumar Road Safety ba ta da hurumi a doka ta karɓi abin hawanka. Hukumar Karota ba ta da hurumi a doka ta karɓi abin hawanka. Hukumar VIO ba ta da hurumi a doka ta karɓi hawanka, ba ta da hurumi ta ci tararka. Duk irin waɗannan abubuwan kotuna da dama sun hana, Muzammil. To amma idan ka kalli abin da yake faruwa musamman a hukumar VIO, zaka ga cewa mu a nan kusan jihar Kano tana ɗaya daga cikin hukuma wacce take da sauƙin mu'amala, sannan mutane waɗanda suke harkar tuƙi zaka ga idan suka haɗu da VIO hankalinsu baya tashi, saboda abu ɗaya zai tambaye ka. Aikinsa a nan jihar Kano zaka ga cewa yana da tsafta, yana da tsari.
Su VIO.
Amma su VIO tabbas. Amma idan ka tafi Abuja zaka ga aikin nasu duk irin waɗannan abubuwan da ake kuka da su yana faruwa. Bari in baku wani misali. Na yi noticing wani abu kwanakin baya. Akwai wani direba da na sa shi ya ɗauko min gate zai kai daga wani site zuwa wani site. Muna cikin tafiya sai ya haɗu da VIO. Sai nake cewa, ya na ga kana murmushi? Sai ke cewa ai bai shi da matsala da su, takardu ne yana da su, yana da komai. Amma da Road Safety ne, da duk abin da yake da shi sai sun karɓi kuɗin sa. Haka ya gaya mu.
To.
Wallahi haka ya gaya mu. Nace ni kuma a titin jiha muke, Allah ya kawo wani ɗan Road Safety yanzu ya tare kai ce zai karɓi kuɗi ina cikin motar nan yau, da ya ga yadda za a yi. Wato in zaka iya tunawa, irin waɗannan abubuwan abubuwa ne waɗanda sanannun abubuwa ne waɗanda ya kamata a ce hukumomi da ake ba da irin wannan oda a kansu sun tsaya sun kare mutuncinsu da kimarsu, musamman musamman a jihar Kano, Muzammil. Hukumar VIO, na san wannan hukuncin ba zai wani abu a kanta a jihar Kano ba, saboda na tabbata ga duk wanda yake hawa titi a jihar Kano baya kuka da hukumar VIO, yana kuka da hukumomi guda biyu ne, Road Safety, Karota. Kuma duk waɗannan abubuwan, wannan hukuncin da shi Justice Maha yayi yana kan Road Safety, yana kan Karota, kuma an yi the same thing a kansu. Hukumar Road Safety ita ma haramun ne ta ci tara. Hukumar Karota, in zan iya tunawa, Justice Fati Riman na babbar kotun tarayya ita ma ya hana ta cin tara. Ya karanta dokar ta sashi na 17 ne ƙaramin sashi na 3, ya ce is against the law of the land and the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. Ya ce section 17 subsection 3 of Karota declare unconstitutionally null and void to the extent of inconsistency. Saboda haka tun a baya ma an daɗe da hana su daina cin tara, amma kuma suna cin taron nan, wanda hakan ya saba da daidai, ya saba da hankali. Dan abun kunya ba ban mantawa, a nan masallacin Fage akwai wani da aka kama, wani aboki na ya kira ni yake cewa an ce sai ya biya tara, shi kuma an kama shi ne bai komai ba. Na ce ka ce su kai ka kotu. Wai ba za su kai shi kotu ba sai an biya tara. Aka haɗa ni da wani ko OC ne ko wane ne, wai yake tambaya ta wai ya ba da 2,000 ya rage masa. Na ce kai baka san abin da kake faɗa ba ne? Na ce ka rubuta mai takarda ka kai shi kotu. Amma wai da ya tashi rubuta takardar, wai kuma sai ya ajiye mashin ɗinsa a ofis. Kaga an ƙi cin biri an ci dila kenan. Kuma karɓar abin hawan fa, Muzammil, na gaya maka a kowace hukuma karɓar abin hawa haramun ne. Ita kanta.
Da hukumar Karota, in zan iya tunawa, Justice A.T. Badamasi ya hana ta karɓa abin hawan mutane. A odarsa ta shida nake ji, in ban manta ba, akwai dokar su sashi na 16 ƙaramin sashi na A, shine ya ce za su iya karɓa abin hawan mutum. Sai A.T. Badamasi ya ce impounding the vehicle of the alleged offender amount to punishment before conviction, which is contrary to section 36 subsection 5 of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. Idan ka kalli wannan magana, Muzammil, zaka ga cewa tuni kotu ta riga ta yi fassarar doka akan cewa karɓar abin hawan mutum. Ka san shi hukunci baya shafa hukuma ita kaɗai. Kamar yadda wani bawan Allah da muka taɓa gayyatowa a teburin nan ya ce ai shi hukunci in ba kai aka yi ba kaza kaza, ba haka ba ne. Duk lauyoyi sun sani in aka yi hukunci, musamman aka ce abin da kai is against the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, to wannan abin yana aiki akan kowa ne, Muzammil. Shi sa ka ji muna faɗa kai tsaye cewa babu wani mutum da zai tare ka a titi ya ce ba na abin hawanka ka bashi. In ka bashi, kai da kai, kai da shi ne, kai da shi ne. Amma kuma abun kunya da takaici, Muzammil, kaga Road Safety mun sha gaya musu cewa zaka ga ƙato baya jin kunya Allah ya karɓar wa mutum yaro mashin ya tuka, kuma laifin mutane ne da suke badawa.
To ya mutum zai?
To ai Muzammil, in ba rashin sanin kima kai ba a Najeriya, ai ba rayuwa muke ta dabbobi ba. Duk ƙasar da aka ce kotu ta ce abu kaza haramun ne, wani mutum ya zo ya ce zai maka, to ba aikin doka yake ba. Ai doka ce za ta sa idan mutum ya zo ka girmama shi, ka kare wannan uniform din nashi, amma idan ya zo zai taka doka, to ba aikin sa yake ba, aikin doka yake ba, aikin sa yake. Shi sa muka sha faɗa, duk ɗan Road Safety da ya ƙoƙarin karɓar mashin ɗinka ko motar ka, to ba aikin Road Safety yake ba, aikin sa yake. Sai ka hana shi, ka riƙe sunansa, ku yi ta rikici, ka kai shi wajen 'yan sanda.
Yan sanda kuma.
Ku kai shi wajen 'yan sanda, yes. Kotu ta ce ka karɓa, ka zo ka ce sai ka karɓa. Aikin hukuma kake ba, aikin hukuma kake ba, aikin kanka kake. Duk ɗan karotar da ya ce ba ni mashin ɗinka, ka hana shi. Kotu ta hana shi ya karɓa, ya zo zai karɓa.
Kuma kakka haɗa mutane
Ba haɗa gaskiya ne, ba haɗa fitina ba ne, ba haɗa fitina.
Jefa mutane cikin matsala.
Ina karanto maka hukuncin kotu, ce maka ne Justice A.T. Badamasi ya ce impounding the vehicle of the alleged offender amount to punishment before conviction, which is contrary to section 36 subsection 5 of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. Ya ce karɓar ya ci karo da sashi na 36 ƙaramin sashi na 5 ne na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sai kuma mutum ƙato baya jin kunyar Allah, baya jin kunyar dokar da ta kafa shi, ya zo kuma ya ce ka bashi, sai ka bashi. Ai muna ba ma zama ne a lawless society, muna zama a society da ya san me yake. Ai na sha faɗa a teburin nan, bana boyewa, duk ɗan Road Safety ɗin da ya tare ni a state road, to ba aikin Road Safety yake ba.
A titin da yake mallakar Jiha.
Mallakar jiha. Billahi lazi, Muzammil, sai na rubuta direct criminal complaint akan shi, sai na karɓo order kotu ta sa yan sanda sun bincike shi, kuma sai na mai enforcement, kuma sai na cike mai form 48, kuma sai na cike form 49.
Me ban 48 da 49?
Barista ya sani. Ai haɗin kauri zan wa mutum, saboda zan ɗau matakin ne dan gobe, ka gane ko, dan gobe ya kiyaye cin mutuncin wani. Idan ogansa ne a ofis ya sa shi ya ci mutuncin mutane kamar yadda doka ta tsara, idan ya sha wahala bayan ka samu judgment, kai attaching da account ɗinsa na banki, ya shekara 2 bai ɗauki albashi ba, gobe idan aka ce je ka taka doka ka tara wani ka kwaci kuɗi a hannunsa akan titi, ya je zai ka gani zai yi ko ba zai ba?
To kamar
Ana tsaya ka ji ma, ana ɗaukan mataki na doka ne ba akan kanka ba. Ni ina zuwa kotu ba dan ni ba, ka gane wannan, ba dan buƙata ta nake zuwa kotu ba. Ina zuwa kotu ne dan hukuncin ya zama deterrence ga azzalumin da yake yi a titi.
Darasi.
Ka gane ko? A teburin nan irin waɗannan abubuwan babu inda ake cin mutuncin mutane a titi irin jihar Kano, Mozambique. Abin nan yana mun ciwo. Ban taɓa magana BIO ba, ba na ta tasu wallahi. Saboda a aikin su tsaftataccen aiki ne a jihar Kano, amma a Abuja ne ake wannan akwalan tako.
Me yasa?
Irin wannan shirman da kaga ana yi, ai gwanda gwandan hukumar Karota ita kanta, kaga duk zaluncin da kotu ta hana a yi yanzu ana yi, amma abin da yasa kaga yanzu mun yi shiru saboda ana dan takaita cutar akan irin ta da. Kaga ai ba a taɓa zalunci na ina zuwa mutu A'a, ai ka gane yanzu kawai zaluncin ake zahiri.
An fara samun sassauci.
Ka gane Su zo su ce ƙarya nake mana.
Kai ka gani zalunci da idanka.
Duk wanda ya ce ba zalunci ake bi, zo ya ce ƙarya nake, in kawo masa rasistancin tara, in kawo masa mashinan waɗanda aka karɓa, in kawo masa odojin kotu da aka taka. Ka fahimci me nake nufi?
Samun, eh.
A'a, ai a da zalunci ake ne a lokacin tsohon MD. Ai ka gane akwai abin da aka ce sauraron ni ban, ai hujja ta zaka tambaye ni.
Menene hujjarka?
Sai da aka kirkiro cuta da zalunci wanda bai kamata a ce lauya ya kirkiro ba a zamanin tsohon MD guda 16. Guda 16 ina warwarewa. Wata wani ma sai na je kotun gidan da kanta na tura mutum na yayi presenting evidence, kotun gidan da kanta za ta ce abu kaza ba daidai ba ne. A zamanin tsohon MD ne fa ake tara mai mashin a ce ya ba da driver's license.
Mai mashin driver license?
Kwarai da gaske. A zamanin tsohon MD ne fa ake tara mutum a ce wai ya ba da wai driving permit. A zamanin tsohon MD ne fa ake kama mutum haka kawai bai komai ba, a kai mashin ɗinsa ofis a ce sai ya ba da kuɗi. Irin wayannan abubuwan duk muna warwarewa kuma suna da yawa. Muna da evidence, ba ma magana da ka. Duk abin da kaga mun faɗa a teburan nan muna da abin da za mu yi present. Muna kira ga hukumar BIO ta Abuja, wannan hukuncin ta girmama shi.
Ta zubar da kimarta da martabarta kamar yadda hukumar Road Safety take zubarwa, ba ta jin kunya.
Bata gyara ba ita yanzu? Daga sanda aka yi hukunci.
A'a, an ɗan rage, an ɗan rage.
To me yasa baka yi ba musu ba tuntuni?
Ai na faɗa tun a baya, an ɗan rage, amma da saura, da saura. Ai a da in ka lura rashin mutuncin da ake yayyawa. Tara hanyoyi ake, karɓar kuɗi ake ba boro.
Shi wai shi wannan karɓar kuɗin da ake, kana da hujja?
Ka gane? A'a, ai na ce maka duk wanda ya ce ƙarya ne, in ya isa wani ya zo ya ce ƙarya nake mana. Duk wanda ya ce ƙarya ne ya zo ya kalle ni ya ce ƙarya ne mana, ko ya je ya kai ni ƙara. Ai na isa ɗauri, na fi shekara 30. Ka gane, ai magana ce ta gaskiya. Suna karɓa kuma haramun ne karɓa. Suna tare mutane a titunan jiha kuma haramun ne tarewa. Karota suna karɓa kuma haramun ne karɓa. Suna karɓa ababen hawan mutane kuma haramun ne karɓa. Wajibi ne mu girmama doka, mu girmama doka da oda, Muzammil.
Allah ya kyauta.
Ka gane ko? Wato ka gane wani abu, babu dalilin cin mutuncin mutane a titi, babu. Amma jihar Kano abin da ciwo, duk wanda yake yawo a jihar Kano in dai talaka ne shi, to ya shiga uku.
Allah ya kyauta.
Ya shiga uku. Ka gane ko? Saboda haka muna kira ga koma wane ne da Allah a girmama dokoki. Wannan hukuncin ba yanzu aka fara faɗa sa ba a teburin nan. Mun daɗe muna magana cewa haramun ne cin tara, haramun ne karɓar abin hawan mutum. Shi traffic offense miscellaneous offenses ne, ba capital offense ba ne.
Wai kamar ka tauye musu aikin su, to me za su yi kenan?
Aiki akwai aiki mana, ka tara mutum yayi laifi, doka haka ta ce a tanadi mobile court, saboda ai ba wani babban laifi ba ne.
Kotun tafi da gidanka.
Eh, shi ka gane wani abu, shi karɓar abin hawan mutum ya ka kai ofis ka ce kana jiran sa ya ba da tara, shi kansa hukunci ne. Wanda ka hukunta shi kafin ya zama convict.
Kafin a tabbatar da shi mai laifi ne kai masa hukunci.
Haka kotu ta ce. Ka gane ko? Is amount to punishment before conviction, wanda ya ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya.
Kowane abin hawa ne kuma kowace hukuma ce kuma?
Kowanne kowace hukuma ce. Shi abin hawa ba shi ya laifi ba. Ba na gaya ba, ba wani mutum da ya isa ya dube ni ya ce in bashi mota ta ko mashin ɗina, babu shi. Kuma mutane ka gane wani abu, mu muke fara ƙin yadda da doka sai rashin bin doka ya aiki a kanmu. Na sha faɗa wannan magana. Ni ina ɗanɗanon yanci, ka gani ni ba kowa ba ne aini, amma ina jin daɗin yanci, ba wani mutum da ya isa ya keta mai yanci na, babu shi. Najeriya gaba take da kowa, kundin tsarin mulkin Najeriya gaba yake da kowa. Ranar kare mutunci da lokaci da abun duniya ba komai ba ne, Muzammil. Amma a jihar Kano zaka ji mutum yana ce maka sauri yake. Abin da yasa akwai hukunce hukunce da yawa waɗanda in na faɗe su a nan wajen suna ma da matsala, amma muna shiru ba ma faɗin waɗannan hukunce hukunce ne yasa sakamakon babu inda ake tuƙin shirme. Kuma in ka kalli hagu ka kalli dama, babu inda ake tuƙi na rashin hankali irin Kano. Shi yasa ka ga wani lokacin akan karotan ma ba ma magana akan wasu abubuwan, saboda aikin nasa ana buƙatar shi. Amma still muna kira da shi karan kansa MD ne yanzu, duk da kasancewar ta fuskar tunani mai kyau da abubuwa na hankali, wannan abun muka kalla muke shiru akan wani abubuwan, amma wani lokacin ana wuce kima.
To Allah ya kyauta.
Wanda in aka ci gaba da wuce kima ba za mu bari ba shi ma.
To Allah ya kyauta. Barista, tambayar da na so in maka shine wannan hukuncin da babbar kotun tarayya ta akan VIO a babban birnin tarayya Abuja. Kwamar ya faɗi wata magana da take nuna cewa hukuncin ya shafi ko ina. Yanzu wannan hukuncin da babban kotun tarayya ta yi a Abuja cewa haramun ne hukumar VIO ta karɓi abin hawan mutum ta ci shi tara, ya karaɗe duk Najeriya a ko ina.
To ai idan ka kalli hukuncin kotun, ita kotu cewa ta yi ta hana hukumar VIO da ka karɓa cin tara, ka fuskanta ko ƙwacewa, ka gane, hana tasarrafi da abun wani da duk wani abun da zai hana zirga-zirgar ɗan adam da ike amfani da abun hawa.
Na. Na. Na.
Sannan sai ta ce ta hana ita VIO da kuma allies ɗinta waɗanda suke irin mu'amala iri ɗaya da na VIO.
To.
Ka fuskanta ko, waɗanda suke mu'amala iri ɗaya ta kan titi da VIO.
Iri ɗaya. To ta fuskar doka bai ka fahimta da wannan magana?
Shine hukuncin hantsi leka gidan kowa ne. Tunda kotu cewa ta yi banda VIO ɗin, su lauyoyin da suka kai ƙara a inda suka yi kaucin suka shirya roƙonsu a gaban kotu. Ba wai VIO ce kaɗai matsala ba, a duk wanda zai tsare hanya ya ƙwace motar wani, wanda zai tsare hanya ya ƙwace babur ɗin wani, wanda zai tsare hanya ya impounding ɗin abin hawan wani, ya ce ya tsare ka, ba za ka yi gaba ba za ka yi baya ba, kuma ka biya tara, saboda ya saba da kundin tsarin mulkin Najeriya. Abinda kundin tsarin mulkin Najeriya yake magana, ka gane, akan abin da ya shafi fair hearing, ai ma shari'a ta adalci. Akwai wata karin magana da take cewa ta shari'a, nemo judice in cassasua. Bai kamata ka zamanto alkali a kuma kotun da kake da interest a kai ba, a kes ɗin da kake da sha'awa. To saboda Haka duk wani jami'in tsaro haramun ne a gare shi ya kama ka in kai la'akari da wannan tsanadin da doka ta yi, ya kama ka kuma ice shi yake zargin ka da laifi, kuma shi zai ci ka tara. Kaga yayi aikin mai kama wanda ake tuhuma da aikata laifi, yayi aikin alkali wanda shi doka kadai ta bawa dama yi ma shari'a in ya same ka da laifi, bacin ka gama kare kanka, ice ga hukuncin da yi maka.
Ya ba da oda a karɓi abin hawanka.
Amma fa kawai duk dokokin waɗannan hukumomin, da na Road safety da na Karota da duk ma wani tarkace da ake yi, kawai fa laifuffuka za a jera.
Ba a yi
Ka gane, ba a ce menene in kai kaza kai kaza laifi ba, za a ce kaza sai a rubuta taronsa a gaba. Wannan a gaban shari'a ba zai tsaya ba. Ka fuskanta, doka ce da ba za ta tsaya a gaban kotu ba. Saboda ka'idar shari'a, fair hearing, kai ɗan Najeriya kafin a same ka da laifi, ka aikata wani laifi, abin da ike ba daidai ba, doka sai ta faɗi definition ɗin menene in ka yi shi ba daidai ba. Ba wai kawai a ce idan ka yi beating ɗin traffic kuma a gaban beating traffic a sama ₦500 a ce shikenan wai shine hukuncinka. Ka fuskanta ko? Sai an gaya ma a filla filla menene laifin overload. Ka gane ko? Menene laifin tuƙi ba tare da driver's license ba? Amma sai a ce ma driving without driver's license, a gabansa sai a sa ma tarar kuɗi. Ka fuskanta ko?
Barista, kana ganin dokokin su kansu ba su rubutu
Ba daidai ba ne, sun saba da inda
Yawanci dokokin Najeriya kenan na hukumomi?
Na kaga da na Road safety da na Karota da abu shigan iri ɗaya ne.
Ai Fati Riman ma.
VIO.
Ka gane ko?
Fati Riman ya faɗa.
Duk kusan kwafi-kwafi ne.
Yi mana.
Saboda haka ba a yi tsara dokar inda constitution ɗin Najeriya ike buƙatar doka ta kasance ba. Ita doka ana son ta zamanto ƙuru-ƙuru, inda kai wanda ake tuhuma ba za ta yaudare ka ba, kuma ba za ta yaudari da wani a abin da ike ba laifi ba ne a ƙaƙaba ma laifi. Ka fuskanta ko? Kawai an rubuta driving without driver's license. Ka gane ko? Shi kenan, ai shi wannan driving without driver's license yana buƙatar interpretation. In kana da shi ka baro shi a gida. Ka fuskanta ko? Za a ce ka yi driving ne ba tare da driver's license ba? Physically ake son shi kenan kullum kana tare da shi. Ka fuskanta ko? To saboda haka doka sai ya zama to a fayyace kafin doka ta yi aiki.
Sosai.
Wannan shine. Ka fuskanta ko? Kuma su waɗannan yan VIO da kake gani, ai Allah ne ya kama su.
To su ma?
Ka fuskanta ko? Ai su a nan da shekara ɗaya, ran 24 ga watan September 2023, jaridar Punch ta yi hira da PPRO ɗinsu na Abuja.
Mai magana da yawunsu.
Ka gane ko? Akan matakin da suke ɗauka.
It's too much.
Ka gane ko? A Abuja ba inda ake barbaric abu. In na gaya ma barbaric, abin da i kama da ɗabi'ar dabbanci kama a Abuja. Saboda abin da aka tambaye shi, banda kama ababuwan hawan mutane a daidaita tsawo, babur mai kafa biyu, in an kama shi crushing ɗinsa ake yi.
Menene crushing?
A dandake shi.
Babur ɗin?
Babur ɗin al'umma.
Abuja.
Yan Rufa'i sanda yana minista, ai ƙona a ma gayi, ko ka manta? Lokacin Obasanjo daga 2006 aka yi banning ɗin a caɓa a Abuja. Ka fuskanta ko? To yanzu a wannan jaridar sai take tambayar shi wannan mai magana da abin nan ɗinsa, yanzu za ka iya quantifying ɗin ka faɗi adadin baburan al'umma da aka rugurguza aka niƙa su?
To.
Ce daga shekara ta Daga shekara ta 2020.
To kai ka sai wa mutum?
Ka fuskanta ko? A shekara 4 an niƙe babur ya fi miliyan 1.
Kwaya miliyan 1.
Haka i faɗa.
Inna lillahi.
Ka fuskanta ko? Dukiyar al'umma.
Masu baburan za su zuwa
Addini fa ya hana.
Ah, sosai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam kuru-kuru ike cewa Allah madaukakin sarki ya hana kila wa kala wa ida'atul mali da tozarta dukiyar al'umma. Ka fuskanta ko? Kun kakaba wa mutane talauci, bakin talauci, kuma ku ce mutum ba zai yawo a babur ba. Ya kake so irayu? Da yawa ma'aikatan gwamnati a Federal Capital Territory Abuja, saboda ba za su iya affording din wannan halin da ake ciki ba, mutum ba zai iya zuwa aiki ba, i biya kuɗin haya, i biya kuɗin mota, babur ɗin da talaka zai ɗan hau ya abun nan kaji a China, duk inda kake so zaka je a keke.
Sosai.
Amma wasu nan ƙasar tana cikin jerin mutsiyatan ƙasa a duniya, waɗanda sun fi ko'ina zama mutsiyata, talakawa, al'umma ciki an mai da su mutsiyata, wai kuma so kuke yi wai kun tanadi wani birni da ba a san a ga tsiyar, kuma ku kuka sa mutane a cikin wannan tsiyar da ake ciki. Babur is a means of transport. Kuma Najeriya da kake gani akwai freedom of movement. Kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba ɗan Najeriya kowa dama Ije inda ike so a halin da ike so.
Ya shiga inda yake so.
Wannan matakin da gwamnatin tarayya ta tanada ya saba da kundin tsarin mulkin Najeriya. Ka fuskanta ko? To sai ka raka wani irin fir'aunanci ma ake yi.
To yanzu wayannan da aka bincike babur ɗinsu ya za su yi?
Mutum da ina To ya za ka yi? Ai gwamnati sai Allah ya isa. Kuma dama al misali mu a nan ai a haka aka santa a da kafin yanzu a samu civilization, cewa ake sarki mai mai da gidan wani kango. Da sarki ya fushi da kai, shikenan gidanka sai a zo a nutse.
A rushe.
Ba yadda za ka yi. To kuma ita ma gwamnati ce ake sai Allah isa, amma a doka ba haka ita ba.
Kuma wannan abin da yake janyo matsaloli ai.
Ka gane ko? Duk wanda yi maka ba daidai ba, doka ta baka dama a ƙarƙashin section 6 na kundin tsarin mulkin Najeriya ka je ka kai ƙara kotu a samu ma hakkinka. To saboda haka
Yanzu kamar a Kano ne a ce ana kawo baburan mutane ana nike su.
A'a, ina zuwa da aka ji tsohon MD ma ba ya faɗa ba, ya ce zai kama a Daidaita Sahu ya banka musu wuta.
to ai kusan ai abubuwan bambancin kaɗan ne.
Ka gane ko? Wato ka gane wani abu, Muzammil, matuƙar ba mu yadda cewa dokar Najeriya gaskiya ba ce, matuƙar muna jin cewa akwai mutum da yake gaba da doka ba za a iya zuwa kotu a nemi haƙƙi a wajensa ba, matuƙar muna ganin cewa wanda ya saka uniform shi doka ba ta kan shi, to babu ran da za mu ji daɗin ɗanɗanon 'yanci.
'Yan Najeriya suna ganin dole sa uniform na doka, doka ba ta kansa.
Shi yanci, shi yanci, ka gane wani abu, ka gane wani abu a doka, Muzammil, duk mai uniform ɗin da ya karya doka to hukuncinsa ya fi mara uniform da ya taka doka. Misali, sai ɗan sanda ya maka shirme a kan titi, ya maka shirme ko a wani wajen, ya taka doka, ya maka criminal abu, wallahi Muzammil, idan ka tsaya ka jajirce, ka tsaya ka jajirce ka kai shi ƙara, hukuncinsa sai ya fi na civilian, saboda shi ran da aka yi tabbatar cewa ya aikata laifi za a gurfanar da shi a kotu.
Ka ɗau sunansa. Eh.
Ina jin barista sai an cire masa uniform ɗinsa ma gaba ki ɗaya.
Wai.
Ka gane ko? Shi yasa ka gane ko?
A shi mai mulki ai
Shi yasa idan aka samu al'umma wacce bata san ciwon kanta ba, babu inda ake zama a mata irin wannan shirman sai a wajenta. Wato ka gane wani abu, Muzammil, shi traffic offense, abin da yasa ka ji kotu ta ce ba za a karɓa abin hawan mutum ba. Ka gane abin da yasa aka ce a tanadi mobile court?
A gurin.
Saboda ai laifi ne wani lokacin zaka aikata shi ma baka san ka aikata shi ba. Suna da yawa traffic offenses, ka gane ko?
A garin neman abincinka kana sauri.
Ka gane? Sannan kuma ka gane suna da amfani. Hukumomin nan ba mu ce ba su da amfani ba, suna da amfani, amma kar su mai da harkar neman kuɗi irin yadda suka maida ta neman kuɗi a jihar Kano. Saboda duk wanda aka kawo jihar Kano kawai kai tsaye, Muzammil, shi ya zo wajen neman kuɗi ne, ya zo wajen neman kuɗi. Kuma da yawa dokokin suna da tsari. Yanzu kamar dokokin Road safety, driver's license, seat belt da abubuwa iri-iri, duk suna aiki ne a highway. A highway a nan ne kake da, yes, manyan titina nan ne, yes, haka duk dokar ai nake ji dokar su a shekara ta 2007 aka yi ta.
Manyan tituna ba cikin gari ba. Yanzu na ganka a cikin gari ba seat belt.
Duk abin da zaka ga an yi bayani a cikin ta zaka ga ana maganar highway, highway, highway. Ya kamata mu samu lokaci mu yi wa dokar fiɗa sarki bawa ga barista nan. Ka gane ko? Akwai abubuwan da tun kafin ka je kotu, idan ka tsaya ka karanta, ka samu manyan lauyoyi irin su barista ɗan baita suka maka bayani, zaka
Eh.
a kai akwai na gaba da mu ƙanana ne.
fahimta. A'a, yes, ka gane wani abu, ka gane ko? Sannan kuma Muzammil, ka gane ai an yi irin wannan ko a lokacin Karota. Kar ka manta lokacin da muka nuna yatsa akan mas'alar goyo. A lokacin ne, wato shi isa ka gane wani lokacin sai kaga ana shirman da abun kunya ne a ce akwai lauyoyi a irin gidajen nan. BIO suna da lauyoyi, Road Safety suna da lauyoyi, Karota suna da lauyoyi, amma wani lokacin sai ai shirman da sai kaga cin ya kamata ma a ce lauyoyin da suke ba su shawara lauyoyi ne.
Kuma watakila ba a ji watakila ba a jin magana tasu.
Ba na mantawa, minti da saurara ne, a'a, wallahi wallahi wallahi, bari in ga ma barista, wallahi wani lokacin da hannun lauyoyin, kai ka sani lauyoyi nawa ne suka zo nan teburin za su kare abin da yake ba haka ba, ka gane, da bakin su. Shi yasa a hukuncin da mai shari'a Nasir Saminu yayi, sai da ya nuna cewa wai a irin waɗannan wuraren ma wai akwai legal department ko kuma akwai legal advisor. Yace me kuke bayarwa a matsayin shawara ta shari'a in ba shirme da tumasanci ba? Ka fahimci wani abu, ya kamata mu san darajar doka. Doka ita ce take samar da yanci, ita take tantance daidai da rashin daidai. Kuma kullum ina faɗa, Muzammil, hukumomi su gane in ana magana court judgment, hukuncin kotu, to gabe yake da doka.
Hukuncin kotu. To.
Gabe yake da doka. Gwanda wanda ya taka doka akan wanda ya taka hukuncin kotu, saboda shi hukuncin kotu kamar ɗanyen nama ne da dafaffen nama, haka yake tsakaninsa da doka. Doka tana buƙatar fassara, wani lokacin zaka ce ga fahimtar ka, amma shi hukuncin kotu dafaffen nama ne, baya buƙatar fassara. Ina so ka gane wani abu, in kotu ta ce kar ka tare ni ka karɓi abin hawa na, in kai yunkurin karɓa, a wajen karɓa wannan abin a dokar ƙasa sunan shi physical assault. Kotu ta ce kar ka tare ni a wulakanci, cin mutunci.
Me physical assault?
Ka gane ko? Shi yasa ai na gaya maka duk dan road safety da ya tare ka a state road, yayi yunkurin karɓa, eh, ja yayi yunkurin karɓar abin hawanka, ko yayi yunkurin karɓar kuɗin ka da sunan tara, ka kai shi ƙara kotu ka nemi Order a ba commissioner of police ko area commander ko kuma AIG akan a bincike shi for physical assault.
A kan titin jiha. To fa.
Ka gane ko? Yes.
Barista.
Ai a lokacin ba aikin Road Safety yake ba, ina so baka gane.
Wannan zan ji barista me zai ce akan wannan.
Ka gane, ina so ka gane ba aikin hukuma yake ba, saboda ita hukuma doka ce ta kafa ta.
Eh.
Kuma an kafa ta ne don ta yi aikin doka. Daga lokacin da kotu da take fassarar doka ta ce abu kaza ba aikin ta ba ne, in ya zo zai yi, to aikin kansa yake, ba aikin doka yake ba.
Ka faɗo nan ɗazu, barista, ka Eh.
Ka fahimci me nake nufi? Ka gane, wato ka gane wani abu, ana ciwo mutane mutunci ne na yankan shakku, Muzammil. Wallahi muna zuwa kotu akan irin waɗannan abubuwan ba dan ranmu yake so ba, don kuɗin mu muke kashewa, lokacin mu muke batawa. Muna zuwa kotu ne akan irin waɗannan abubuwan dan ka sama wa mutane yanci, saboda shi yanci ya fi rayuwa muhimmanci, Muzammil. In za su yi aikin su, akwai aikin da doka ta tanada, ana da buƙatar aikin, amma sai kaga aikin an sauka daga kan doka an dawo ƙwace ga baki ɗaya kai tsaye. Yanzu wannan BIO a Abuja, ai neman kuɗi aka maida ta a Abuja, kai tsaye neman kuɗi aka maida ta. Ta taɓa faruwa a kaina wajen shekara 2 baya. Akwai BIO ɗin da muka kusan hayaniya da shi a Abuja. Na tsaya na nutsu, sai da ƙarshe wani mai gidansa mai sita uku sai ya ja shi, saboda kai tsaye shirme ya zo ya mun. Nake ji wannan matakin da ba zan baro Abuja ba, wallahi sai na ɗauki matakin, saboda ba za mu tafi a haka ba, Muzammil. Rayuwa ba haka take ba, akwai tsari da dokoki da ka'idoji. Wato fa yadda ake fa, wai sai mutum ya karɓi abin hawanka sai ya ajiye, wai sai ya ce wai sai ka kawo kuɗi zai baka. Yanzu musamman a Karota, in ka ce a kai ka kotu, to ba za ka ba kai ba karɓi abin hawanka, dan ba za a kai ka ba. In kuma kaga an kai ka mai bi, sai kayi wajen kwana 2 kwana 3 abin hawanka yana nan a ajiye a cikin rana. Kaga kamar ni, ba a bar min abin hawa na a cikin rana. Ka gane ko? To ba dalilin da zaka karɓan min abin hawa na ka samun shi a rana ya koɗe. A wani dalili?
Barista, da me zaka karkare?
Kuma ka fahimci wani abu, Muzammil, duk sanda ka karɓi abin hawan mutum, hukunci ne ba.
Kai masa hukunci.
Ka masa hukunci.
Allah ya kyauta. Barista, da me zaka karkare kan wannan batu?
To ni abin da zan karkare da shi, ka gane ko, talaka iwaye isan cewa babu wani wanda ya fi ƙarfin doka. Kaga ita BIO ɗin nan, duk wannan abin da take tana da ɗaurin gindin federal government. Federal government ce ta ce ta hana babur yi yawo a Abuja, ta hana babur a wasu eriyoyi, a daidaita sahu mai kafa uku, wanda shine kuma kayan transport. Wallahi akwai lokacin da na gani banga guda da sojoji da 'yan sanda da mopol, motoci motoci haka zaka ga ana gudu da masu babura kamar bera. Mutum yana tuƙi zai kwatse ikoma ta hannun da yake bi, ya karya dokar one way, ka fuskanta ko?
Kada a buge shi.
Kada a kama shi dai, saboda ƙwace babur din za a yi.
To.
A irin wannan taso ta faru a Fage.
Ka fuskanta ko?
Road safety suka biyo wani mai mota haka, wallahi a garin ya guje musu ya take mana yara.
La haula wala quwwata.
To saboda haka ka fuskanta ko, shi duk ƙarfin federal government da take son a yi haka, Abuja ta zama kafaɗa da kafaɗa da ragowar manyan birane, alhali talakawa suna cikin yunwa, talauci, kaka na kayi.
Wallahi Muzammil.
Ka fuskanta ko? To yanzu kotu ta ce abin da ake yi ba daidai ba ne ba.
A ƙyale wa'annan mutanen.
Kuma duk ƙarfin gwamnati bata isa ta ce ta halatta wannan abun ba, sai dai ta bi matakan shari'a. Saboda haka talaka ka waye, ba wanda ya fi ƙarfin doka.
Kuma kakka bari wani duk sanda kotu ta ce kar a yi, kakka bari wani ya ma.
Duk wanda ya zalunce ka, ka gane ko? Waɗannan dattawan da suke zaune a kan benci suke shari'a, da yawa suna da adalci.
Sosai.
Saboda haka talaka ka samu confidence akan shari'a.
Ka sami yaƙini da ƙwarin gwiwa.
Yaƙini, wanda i zalunce ka, ka gwada. Kuma har yau talakawa da al'umma ana da confidence akan shari'a.
Yanzu barista, yanzu barista, yanzu barista, yanzu barista, ba don mu nuna wa mutane cewa akwai confidence a ɓangaren shari'a ba muke zuwa kuma mi nasara.
Duk wanda aka zalunta, court yake fara tunkara. Yes.
Ka gane ko?
Kuma za ka ga duk shari'o'in nan da aka yi, al misali, ai in aka kai hukumar Road Safety, an yi lauya ya kai ta ƙara a Cross Rivers.
Shari'ar ma mai sauƙi ce.
Kotu ta ce ta hana aiki a kaza, an kai Karota kala kala.
Barista, wani sai ɗauka zuwa kotun nan kashe kuɗi ne ko wani abun nan. Akwai tsoro da razani a zukatan mutane.
To ai bari in gaya maka, akwai lauyoyin da suke pro bono legal services.
Me kenan?
Taimako dan Allah.
To.
Akwai hukuma sukutun da guda gwamnatin tarayya ta tanada, tana da matsuguni a gidan Murtala. In ba za ka iya biyan lauya ba, akwai legal aid, ka gane ko, suna ba da taimako na shari'a ga wanda ya aikata laifi, suna ba da taimako na shari'a ga wanda aka zalunta a mu'amala ta haƙƙi ko kasuwanci ko makamancin haka, kuma kyauta. Ka san me qualification din? Ka cancanci a baka taimakon shari'a, ka kasance talaka.
Kuma
In dai ka zama talaka.
Kawai kai in dai kai talaka ne, za a yi maka kyauta.
Ba su yi mai
Ba ko ba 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 mai kuɗi.
Kuma inda illa take. Kuma inda illa take, barista.
Sannan bacin haka, a ofis ɗin kwamishinan shari'a Akwai department da ake kiransa citizens right. Ka gane?
Na haƙƙin ɗan ƙasa.
Haƙƙin ɗan ƙasa. Shi ma in aka zalunce ka, wala a gwamnati wala a abun nan, za ka je kuma za a bi ma haƙƙinka. To saboda haka kai talaka, da yawa wallahi abubuwa da ike faruwa, a zo a rushe wa mutane gidaje, a rushe wa mutane wajen neman abinci, a zo a ce za a ƙwace wa mutane filaye, ka gane ko, da gonaki, saboda wai za a yi wani aiki ko na gadar jirgi ko na wani abu, ba tare da biyan cikakkiyar diyya ga al'umma kamar inda section 44 na kundin tsarin mulkin Najeriya ita nada ba. To kai talaka, ka bari aka zalunce ka, ka yi bacci akan hakkinka, kai ka jawo wa kanka.
Kuma
Saboda haka shari'a is there, kuma shari'a da kake gani gatan kowa ce, gatan al'umma. Talaka, in an zalunce ka, da yawa wannan zaluncin da ake yi wa al'umma ba a isa a yi shi a Lagos ba, ba a isa a yi shi a ƙasar Yarbawa ba, saboda me?
Sosai. Kuma
Sun san ciwon kansu ta hanyar shari'a.
Ƙari daga inda barista ɗan bai ya tsaya. Babban abin da yake damun al'umma, barista, idan aka musu ba daidai ba wajen tracing evidence. Ya kamata a ce kuna shirya program sosai da sosai wajen koya wa mutane basic security knowledge da kuma basic shari'a knowledge, yadda za su rinka tracing evidence idan aka musu laifi.
Samun hujjoji. Me tracing evidence?
Yadda za ka iya tattara tattara bayani.
Kai tattara
Yanzu kamar misali, sai ma'aikacin da aka ce kare aiki a State Road ya zo ya tare ni, zan fara duba sunansa, nambarsa, abubuwa dai sosai da sosai, ka gane ko?
Duka rubuta.
Kuma kai recording din wasu abubuwa masu alamta cewa wajen
In zai shirman, ka gane? Yes, in zai shirman, in zai shirman, bari ƙarasa maka, Muzammil, ka gane? In zai shirman, ka dan samu wani ka ce tsaya kai kallo, tsaya, in ya gama ka karɓi number wayarsa.
Ya zama shaida?
Ka gane ko? Yes, ka gane? Wannan shine tracing evidence, ka gane ko?
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Da sauransu, ko ba ko barista?
Allah ya kyauta.
Ai kamar wani da ya taba zuwa ya ce min an mai kaza, na ce ya sunan wanda ya ma, me number sa, ya kaza, babu.
Sani ba.
To inda illa kenan take.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Kwamar, muna fata Allah bai da kai gida lafiya.
To amma Haji Muzammil.
Barista, Allah bai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum.
Muna fata Allah da honorable lafiya, sai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani da nan da wani lokacin Allah da za a ji shi. Abba Haruna Idris a kowane mako yake tace wannan sauti domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.